Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya yi wa Malam Sheikh Usman Kusfa, wanda aka fi sani da Rigirgi, rasuwa. A safiyar yau Litinin ne, wanda ya daidai da 2 ga watan Fabrairu shekarar 2026, muka wayi gari da jin labarin rasuwar Rigirgi Attalili Attagazuci. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan da ke birnin Zaria a jihar Kaduna ta Najeriya, Sheikh Usman Kusfa Rigirgi, ya riga mu gidan gaskiya. Inda yanzu haka jama'a da dama suka cika shafukan sada zumunta inda ake masa addu'a akan Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Idan ba ku manta ba, Sheikh Usman Kusfa, wanda aka fi sani da Rigirgi Attalili Attagazuci, malami ne na Tijjaniya wanda yana ɗaya daga cikin malamai masu barkwanci a cikin malaman Tijjaniya, inda jama'a da dama ke cewa Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. Ko ba komai ya sa su barkwanci a cikin abubuwan da yake. Idan ba ku manta ba, Rigirgi Attalili Attagazuci masoyin fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda yake magana akan cewar duk a inda kake kuma duk a inda ka ji kana da waje da za ka iya furta wani abu, to kar ka tashi daga gurin baka furta salatin Annabi ba. Inda ya ce a duk sanda ka tuna cewar ya yi wannan maganar, don Allah ka yi salatin Annabi a duk inda kake, za ka tuna da shi. Inda idan ba ku manta ba, Sheikh Usman Kusfa, wanda aka fi sani da Rigirgi Attalili Attagazuci, a shekarun baya, ko in ce a watannin baya, sai da abubuwan suka cika shafukan sada zumunta duba da irin abubuwan da yake faɗa a shafukan sada zumunta, inda a wannan lokacin sai da ya zamana babu wani malamin Tijjaniya da ake sauraron shi fiye da Rigirgi Attalili Attagazuci, wanda a yau Litinin ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa soyayyar da yake wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cece shi ranar alƙiyamar. Inda a yanzu za mu sa muku kaɗan daga cikin irin karatuttukan da yake gabatarwa yayin da ya karɓi a bakunan mutane, inda jama'a da dama suke yaba masa duba da irin abubuwan da yake faɗa, irin inda yake ba da tarihin shehunnai, inda wasu ke cewa wannan ai tsantsan sani ne shi ma, inda a ɓangaren Tijjaniya shi kaɗai ne ya ɗauko wannan salon da yake faɗo tarihin shehunnansu, ga kuma irin abubuwan da yake faɗa, inda a nan ne fa ake masa laƙabi da Rigirgi Attalili Attagazuci, wato Sheikh Usman Rigirgi Attalili Attagazuci. Ga kuma kaɗan daga cikin karatuttukan nasa da ya wallafa kafin rasuwar tasa. Ga kuma kaɗan daga cikin irin karatuttukan nasa kafin rasuwar tasa. Ku ɗan saurara. Allahu Akbar. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tabbas duk mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa, sai dai idan bai zo duniyar ba. Amma in dai ka zo, to wannan ranar sai ka riske ta. Allah ya ji kan musulmai. Ga kaɗan daga cikin irin karatuttukan nasa.
Shi daga Zaria da makusantan malamin da dama ne suka sanar da rasuwar tasa. Muna addu'ar Allah ya ji kanshi da rahama.
Akwai su Alhaji Ahmad bin Ashab Al-Fasi Al-Tilmisani, akwai shi Ahmad Al-Ashab Al-Madawi, akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Eh, shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Faɗa mu ji. Akwai shi Alhaji Ahmad Jarbidu Addanji, akwai shi Ahmad Aljarandi Alfasi, akwai shi Alhaji Ahmad Alhalfawi Almikinasi, akwai shi Ahmad bin Halid Alkuwainini As-Sufi, akwai shi Al-Muqaddam Ahmad bin Halifatu Aljaridi, shi Ahmad Aljaridi kenan da nan. Kamar sai da Hadija, misali ba su mata Hadija, su ce mata Haddoji, Haddoji. Kamar sai da Aisha su ta Uwaisha, Uwaisha su ce mata, su ce Lala Aisha, sunan mahaifiyar shi da Jani ke. Kuma sai da Halimatu Sadiya su ce ta Hallom, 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 girgi. Wato akwai shi Bal Abbas Asharqawi da shi bin Duwair.
As-Sufi Alwadi, da Shehu bin Yusuf Zayyani, da Shehu Alhaji Ban Isa Arrafi, da Shehu Muhammad Bashir Attumi As-Samguni, da Shehu Albashir bin Bu Allam Al-Arbawi, akwai Shehu Bashir bin Dukubaji. Girgi duk manyan sabon Shehu Tijjani kowanne ya ka ne hannu da hannu da Shehu Tijjani da nan Shehu Bashir bin Dukubaji, da Shehu Bashir bin Yusufa, da Shehu Tawudi bin Muhammad al-Agawadi, da Shehu Tihami bin Muhammad al-Saqadi al-Fasi, da Shehu Tihami bin Maki bin Rahmun. Shehu Muhammad Tihami ke Shehu mana Kano, Shehu Harami da ya sama da Shehu Muhammad Tihami. At-Tihami ɗan garin Tihama, sunan Makka ne. Shehu Tihami bin Maki bin Rahmun. Ba maganan wali ake ba. Shi Tijjani sai da ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai dan Tijjani, abin da aka baka da manyan kudubai na baya da suka wuce za su ga abin da aka baka, da sun ta kuka suna cewa mu ba mu komai ba. Dan ƙari a gashi wata mun ga wata mukami ne, to an hutar da kai ki da kawai dan Allah kawai. Kana neman aljanna, an maka lamunanta da kai da duk danginka. Kana neman mukami, an baka mukami, an baka abin da ba ku da bai ba, amma kai ka layin sahabbai na annabi. Nace ko da ka zo a ƙarshen sahabban misali, ko kai ne na miliyan 100,000 na ƙarshe, yaya ba layin sahabbai ko a ce an kai ka ne kana cikin aljanna, ko kai ne na ƙarshen shiga, ba dai ka more ba a cikin aljanna mun kai ne na ƙarshen shiga, ba dai za a shigan ba a bi layi, inda layi na matsa za mu shiga kenan. Kamar sai da Hadija misali, ba su mata Hadija, su ce mata Haddoji, Haddoji. Kamar sai da Aisha su ce ta Uwaisha, Uwaisha su ce mata, su ce Lala Aisha, sunan mahaifiyar shi Tijjani ke. Kuma sai da Halimatu Sadiya su ce ta Hallom, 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 girgi. Wato akwai Shehu Bal Abbas Asharqawi, da Shehu bin Duwair As-Sufi Alwadi, da Shehu bin Yusuf Zayyani, da Shehu Alhaji Ban Isa Arrafi, da Shehu Muhammad Bashir Attumi As-Samguni, da Shehu Albashir bin Bu Allam Al-Arbawi, akwai Shehu Bashir bin Dukubaji. Girgi duk manyan sabon Shehu Tijjani kowanne ya ka ne hannu da hannu da Shehu Tijjani da nan Shehu Bashir bin Dukubaji, da Shehu Bashir bin Yusufa, da Shehu Tawudi bin Muhammad al-Agawadi, da Shehu Tihami bin Muhammad al-Saqadi al-Fasi, da Shehu Tihami bin Maki bin Rahmun. Shehu Muhammad Tihami ke Shehu mana Kano, Shehu Harami da ya sama da Shehu Muhammad Tihami. At-Tihami ɗan garin Tihama, sunan Makka ne. Shehu Tihami bin Maki bin Rahmun. Akwai Shehu Alhaji Ahmad bin Ashab Al-Fasi Al-Tilimsani, akwai Shehu Ahmad Al-Ashab Al-Madawi, akwai Shehu Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Faɗa mu ji.
To wannan kenan. Kun dai ji kaɗan daga cikin abin da muka zaƙulo muku. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.